أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 20 ga watan uku, meladiya 2024. A gabanin mu fara tafsiri, akwai mai tambaya da yake tambaya dangane da abin da ya shafi yin sahu a sallah, cewa ya ga wasu ɗan yatsu suke haɗawa, wasu kuma daga daidai da yatsu suke daidaitawa, wasu kuma suna miƙar da kafafuwansu a kibla, wasu kuma suna karkacewa. Shi ne yake tambaya ya abin yake. Dangane da abin da ya shafi daidaita sahu a sallah, akwai hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da idan aka yi iqama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan juyo ya umarni ga mamu akan su daidaita sahu. Akwai ruwayoyi da dama akan haka. Da haka yana cikin abin da ake so liman ya yi kafin ya yi kabbara idan an yi ikama, to ya yi umarni da a daidaita sahu. Daidaita sahu yana cikin cikar sallah kamar yadda ya zo a hadisi, kuma yakan rage, yakan kawo saukin wasuwasi, domin rashin daidaita shi shine kamar yadda hadisi ya nuna, shi dan yana yawo tsakanin masallata, to yana jefa musu wasuwasi. To wajen haɗa sahu, abin da hadisi ya nuna, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan haɗa kafaɗa da kafaɗa, diddige da diddige. Haka ya zo a cikin hadisi, in ban manta ba hadisin Anas ko Bara, ya ce ɗayan mu ya kasance yana haɗa kafaɗa shi da ta ɗan uwan shi. Wannan ana magana idan ya zama mutum ma'ana tsawon su ɗaya kenan, to wajen haɗa sahu za a ga ma'ana kafaɗar wannan ta taɓa ta wannan. Sannan wajen diddige kuma, ma'ana mutum ya tsaya yadda yake ba tare da ya karkatar da kafa shi ba, wancan ya tsaya, to za ga ma'ana babu wata mashiga a kai. To amma ya zama mutum halitta shi ce kafa shi a karkace, kaga ba da zaka tilasta shi cewa sai ya lankwasa ta, ko kuma kai da kake sahu tare da shi a ce dole sai ka lankwasa taka ka ta karkace. A'a, in haka yake to babu, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Da haka sai a yi ko da ma'ana ya kafa nesa haɗu da juna, ya zama an rufe duk wani abin da yake na gaba. Akwai malaman da suke da fahimtar cewa haɗa sahu shine almuhaza, kurin a daidaita. Da haka wannan gab ɗin ko da kun bar shi ba wani abu. Kai dai abin da ake so ku yi layi, kada wani ya gaba wani ya baya, ku dai jeru. To wannan gaskiya fahimtar ba ita bace sahabbai suke kai, dan da wancan nassin hadisi cewa ɗayan mu yana haɗa kafaɗar shi da ta ɗan uwan shi, ko diddigen shi da na ɗan uwan shi. Da haka za mu ga a musamman wanda ya je umara ko ya je aikin haji, zai ga gaskiya magana haɗa sahu sai dai haƙuri. Ko wanda aslan ma ba su so kafar ka ta zo kusa da su, kaga ba ma maganar wani ku haɗa wata diddige ko wani ɗan yatsa, gaba ɗaya baya so ya ga kafar ka kusa da shi. Ya fi ganewa ya tsaya shi kaɗai, wannan ma ya tsaya shi kaɗai, wannan ma ya tsaya shi kaɗai. To kaga irin nan ka je nan ba yadda za ka kai ma, sai dai ka yi haƙura ka yi abin da ya sauwaka. Da haka dai abin da ake so a sahu a rufe duk wata kafa, kada a yi sahu warware ta yadda zai zama akwai ƙofa za shi dan yana kewayawa a ciki. Amma kuma wannan ba yana nufin kuma a takure ba. Za ga wani sa'in in sahu ya cika, sai ga an takure ta yadda wani siya kizgi, sai ya zama baya kallon alƙibla sosai saboda bai yadda sahun ya cika. To wannan kuma ba daidai ba ne. Ana son ya zama masallaci yana cikin nutsuwa, ba a son abin da zai takura mai sallah, ya zama yana Allah Allah a gama sallah din. Da haka dai abin da idan diddige da diddige sun haɗu fa ni'ima, in hakan bai yi ba saboda larura ta halitta ko wani abu, to alal qalli mu haɗa in yatsun kafan mu alal aqalli.
Sannan kuma ya zama kafaɗinmu idan muna da ma'ana kusanci da juna ya zama sun haɗu da juna, amma wannan ya tsaya nan, wanda ya tsaya nan, kamar yadda ake a wurin aikin hajji da sauran masallaci na haramai, saboda duniya cikin taruwa. To wannan kuma gaskiya ba shine haɗa sahu na hakika ba. Ubangiji Allah ya mana gamta fitar. A jiya cikin karatunmu na suratu Saba mun tsaya kan aya ta 21 ne ko? Za mu tashi kan aya ta 22. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, kace ku kirawo waɗanda kuke riyawa ababan bauta ne kuma bayan Allah. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati, waɗannan ababan da kuke rayawa cewa ababan bauta ne kuma bayan Allah, la yamlikuna mithqala zarra, ba sa mallakar daidai da ƙwayar zarra, fis samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani tarayya a cikin su, ma'ana ba haɗuwa suka yi da Allah suka samar da waɗannan ababe ba. Wa ma lahum minhum min zahir, kuma ba su da wani mataimaki dangane da su ko a cikin su. Wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto baya amfani a wajensa, ma'ana a wajen Allah madaukakin sarki, illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya wa izini, yayi masa izini na yin ceton. Hatta idza fuzi'a an qulubihim, har idan an yaye tsoro daga zukatansu, qalu, sai su ce ma za qala rabbukum, me Ubangijinku ya ce? Qalu al-haqqa, sai su ce gaskiya, ma'ana gaskiya ya faɗa. Wa huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki, al-kabir, mai girma. Ubangiji Allah madaukakin sarki bayan ya ba mu kissar mutanen Saba da irin yadda suka butulce wa ni'imomin Allah da yadda Allah ya kama su, wannan ni'imomin suka koma suka zama musu azaba. Kuma ƙarshe Allah ya yi mana bayanin cewa mutanen da suke yin shirka, sawa'un na mutanen Saba ko wasu su waɗanda suke shirka da Allah, to ba zaton Iblisu ne ya gaskata a kansu. Dama Iblisu ya faɗa cewa sai ya batar da bani Adam, kuma ya yi rantsuwa, kuma ya ce wa Allah za ka samu kaɗan ne masu godiya. To wannan zaton na Iblisu ɗin shi ne ya tabbata akan waɗannan masu shirka ɗin. To sai aka ci gaba da bayani cewa wani dalili da za a kafa wa masu yin shirka da Allah su gane cewa Allah bai da abokin tarayya, shine Allah ya ce kul, ka ce qul ud'u allazina za'amtum, ka ce ku kira waɗanda kuka raya. Ma'ana ya kai wannan manzo, ka gaya wa masu haɗa Allah da wani wajen ibada, masu haɗa Allah da wani wajen bauta, wanda wannan abin da suke bauta baya cutarwa baya amfanarwa. To dan ka nuna musu gajiyar waɗannan abubuwa din, ka nuna musu waɗannan abubuwa gajiyayyu ne, ka bayyana musu kuma dan ka nuna musu ibadar da suke waɗannan abubuwa ɓatacciya ce. To ka ce musu ku kira waɗannan da kuke rayawa cewa ababen bauta ne kuma bayan Allah, ku kira su, ku roƙe su, ku gani za su amsa muku, za su yi muku amfani. A nan cewa qul ud'u allazina za'amtum ba wai mujarradin kira ba, ma'ana ku kira su amfani ku, ku kira su amsa. Gaba za mu karanta cewa ku nuna min waɗannan ababen da kuke bautawa. Dan haka idan yanzu ga abin da kuke bauta, to ku kira shi mu gani zai amsa.
Ko da ba a ganin shi, ku kirawo shi mu gani za a samu biyan buƙata, domin yana ɗaya daga cikin dalilai da suke tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki shine amsa kira da Allah yake idan an kira shi. Mutum zai shiga wani yanayi ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka tseratar da ni, kuma sai Allah ya tseratar da shi din. Wannan yana cikin dalilai da suke tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya nuna cewa waɗannan ababen bauta ba fa su da komai. Shine Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati, musu mallaki daidai da ƴar ƙaramar halitta ba a cikin sammai, wala fil ardi, haka nan a cikin ƙasa, ita ma su ma ƙasai guda bakwai ba su da, ba su mallaki komai ba. To wanda bai mallaki wani abu ya zai baka? Shi ma bai mallaka ba, to ta yaya zai iya bayarwa? To wala Allah waɗannan mushrikai su ce eh mun ji ba su mallaka ba, amma ai da su aka haɗu suna tarayya da Allah cikin waɗannan al'amura ɗin. Ƙila su ce ai sun haɗa Allah Maɗaukakin sarki, ko sun taya Allah, ko nasu ne da Allah. To shine Allah ya ce wa malahum, su waɗannan ababen bauta ba su da fihi ma cikin sammai min shirkin, ba su da wata gamayya. Ba Allah ya haɗu da su ba ne aka yi aiki. Wannan sammai da kasai da muke gani da halittun da suke tsakani, Allah ne kaɗai ya samar da su. Babu wani cikin ababen da ake bautawa wanda zai ce sun haɗu da Allah sun samar da shi. Da haka ba su da mallakar abin su kaɗai, ba su da kuma ba su zama abokan tarayya wajen mallakar abin ba. To wani zai iya cewa eh, amma ai mataimakansa ne, su ne waziran shi. Da haka in mun kirawo su, kiran zai mana amfani. Saboda me? Saboda ai suna taimaka masa, yana da buƙatar su. Don haka sai mai kamun kafa da su, mai da suke cewa ba na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba ma bauta waɗannan abubuwa sai dan su kusantar da mu ga Allah. Za su ce mun yadda waɗannan abubuwa ba su halicce mu ba, ba su suke saukar da ruwa ba, ba su suke fitar da tsirrai ba, mun yadda duk wannan ba su suke yi ba, to amma mu muna bauta musu ne don su kai mu zuwa ga Allah. Wannan shubhar akwai ta har yanzu a cikin mutane. Zaka ji wani yana cewa eh, ya yadda waliwa da ko shehuwa ne ba shi ya halitta ba, kuma ya yadda ba Allah ba ne, to amma ai shi bai kai matsayin ya kirawo Allah ba, sai dai ka kirawo shi, shi zai haɗa ka da Allah. Sai suke kamanta Allah da irin sarakuna na mutane. Sarakuna na mutane su ne idan aka samu sarki zai samu fadawa, za ka samu akwai jakadiya ɓangaren mata, akwai sallama ta ɓangaren maza, wannan in shi ne yake tsara komai, ko kuma irin gwamnoni akwai protocol da waye, ta yadda ana so shi ne zai tsara ga yadda za a yi. Sai suke kamanta Allah da bayi, sai su ce eh, mun yadda cewa Allah madaukakin sarki shi kaɗai za a bauta, shi yayi kaza, to amma kuma ai ba yadda za a yi mu dushe shi kai tsaye, dole mai kamun kafa. Da haka muna kiran waɗannan ababen ne, ko muna kiran waɗannan mutane, ko wali wani da muke kira, ai so muke ya haɗa mu da Allah, ya haɗa mu da Allah madaukakin sarki. Ina jin wasu ku sun taɓa jin kissar wani wali da ake bayarwa, saboda tsabar walittaka idan ya zo kan ruwa takawa yake wuce. To yana tafiya da almajirin sa, da zo kan ruwa sai ya ce almajirin, kai ka dinga kiran sunana, ni kuma in dinga kiran sunan Allah, da haka da haka za mu wuce. To wai sun hau kan ruwan, shi walin yana kiran Allah, shi kuma almajiri yana kiran wali nasu, shi sunan wannan wali nasu. Da haka wai ana tafiya, suna ta tafiya kan ruwa ba matsala za su wuce, sai shi dan ya zo ya samu almajirin ya ce ya za a yana kiran Allah, kai ka dinga kiran shi, kai ma ka kira Allah mana. Wai shedan ne ya zo da wannan, kun ga ai wannan abu ne mai kyau. To amma su a yadda labarin ya zo shedan ne. Dan haka da shedan ya mai wannan rayawa, sai kullum ya daina kiran wani, sai ya kira Allah. Yana kiran Allah sai ya nufi. Eh, da washewu ya juyo ya gaba almajiri ya nutse, ya tsamo shi, ce kai ya aka haka, ce kai kana ganin ka isa ka kira Allah? Ai baka kai matakin da za kira Allah ba, ni za ka kira wa. To akwai masu wannan rayawa ta abu shirkan Makka, abin da suke cewa manzon Allah ma na abudu illa bi yuqarribuna ila Allah zulfa. To sai Allah ya kora wannan, ya ce wa ma lahu, Allah madaukakin sarki bai da minhum daga cikin waɗannan ababen bauta min zahir, Allah bai da wani mataimaki.
So yadda mutane suke da mataimaka da in an zo kila akwai mai gadi, akwai wanda zai je ya fada, akwai wanda zai ba da rana, akwai sakatare, to Allah baya da irin wannan. Da haka ba wani wanda zaka bauta wa in dai bauta ce sai Allah. Magana ka bauta wani shi kuma ya sada ka da Allah ba daidai ba ne. Abinda Allah yake da shi tsakanin shi da bayi na tsani shine manzanni. Su kuma manzanni tsani ne na karantar da mutane yadda za a bauta wa Allah. Ba manzanni sun zo ba ne dan a bauta musu kuma su haɗa mutane da Allah, a'a, sun zo ne dan su haɗa mutane da Allah kai tsaye ta hanyar gaya mutane menene ibada, menene bauta. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ga baya wasa da wannan babin. Ka duba Abdullahi dan Abbas, yaro ne, manzon Allah yake ce masa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako nemi na Allah. Manzon Allah yana gaya masa ya nema a gurin Allah madaukakin sarki, domin wannan aiki ne na Allah kaɗai. Da haka ba wani wanda zai iya yin shi, ko mala'ika ko annabi, domin duk wani wanda ba Allah ba bawa ne, duk wani wanda ba Allah ba bawa ne. Da haka kuma duk girman mutum a cikin bayi, annabawa da manzanni su suka fi kowa daraja a cikin bayi, to su ma kuma suna da iyaka. Akwai matsayi da na Allah ne, su ma ba sa iya wuce wannan matsayin. Mun sha karanta na Alƙur'ani yana kai mana magana gaibi. Akwai iya abin da manzon Allah ya sani, amma akwai abin da shi ma da aka tambaye ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il, ce ni kai wanda ake tambaya bai fi mai tambaye sani ba, ma'ana da ni da kai dangane da sanin lokacin da alkiyama za ta ce daɗe muke, ban bi ka sani ba, ka bi ni sani ba, duk ba mu sani ba. To don haka a nan sai Allah madaukakin sarki duk wata kafa da waɗannan mushrikai za su dogara da ita wajen bauta wani Allah, sai Allah ya rufe ta. Na farko dai ba su mallaki komai ba. Na biyu ba hannunsu a ciki, ba tarayyarsu a ciki. Na uku su ba mataimaka ba ne na Allah, dan Allah baya buƙatar mataimaki. To abin da ya rage ceto, kila su ce to mun ji duka, amma ai alkiyama su za su cece mu, dan haka muke bauta musu. To shine Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu inda, shi ceton baya amfani inda hu a wajen Allah illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya izini. Ma'ana shi kansa ceton Allah za a roƙa, saboda shi yake ba da izinin a yi ceto. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke tabbatar da ceto, amma wani irin ceto? Ceto wanda Allah ya ba da izinin a yi. Akwai wanda suke ɗaukan cewa ceto a alƙiyama, cewa wani mutane, wasu mutane za su ceci mabiyansu yadda suka ga dama, don haka za su ce mabiyanmu duk irin laifin da za su shiga aljanna, mu za mu tsaya za su shiga aljanna. Wanda yana na rubuta a cikin wasu littattafai cewa wanda duk ya buwa ne ko ya kama hanyar wane, to ba shi ba shiga wuta ko da ya yi zunubin da ya yi, duk irin zunubin da ya yi, su za su tsaya za a kai shi aljanna. To wannan sun jahilci ceto. Tabbas akwai ceto, duk wanda ya kore ceto ya yi kuskure. Akwai ceto ranar tashin alkiyama. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto tun daga al-maqamul Mahmud, babban matsayi abin yabo da manzon Allah zai tsaya ranar tashin alkiyama, wanda dukkan halittu za su amfani da wannan matsayin. Shine in an tashi gaba ɗaya Allah zai fushi da bai taɓa yin irin shi ba, zai zama kowa ba wanda Allah ya yi wa magana, kowa yana cikin wahala da azaba. Sai a al'umma gaba ɗaya a haɗu a je a samu annabi Adam, ce ka yi ka wuce gaba, ka neman mana ceto gurin Allah a yi hisabi. Annabi Adam ya ba da uzuri, a je gurin Annabi Musa, Annabi Ibrahim, annabi Isa, duk waɗannan manyan annaba kowa ya ce ba zai iya ba. Sai an je gurin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne mai ceton nawa ne. Sai ya je ya faɗi ya sujjada. A riwayar manzo Allah yake cewa zan yi sujjada, zan yabi Allah da kalmomi ni ma ban san su ba, a lokacin Allah zai kunsa musu. Sai a ce daga kanka, roki a baka, nemi ceton a baka ceton. To wannan shine al-maqamul Mahmud, wanda dukkan bayi, dukkan halitta na farko da na ƙarshe za su yaba manzon Allah akan wannan. To kaga nau'i ne na ceto. Sannan akwai ceto da za a yi wa masu manya-manyan zinubai, musulmai ne masu tauhidi, amma ga zunubi, yana sallah, musulmi ne ba kafiri ba, amma yayi laifuka, laifukan da za su kai shi wuta, sai a cece shi, manzo Allah ya cece shi, ya zama an yafe masa ya tafi aljanna. Akwai ceto da za a yi na ɗaga mutane, Wani yana aljanna ta ɗaya, sai a mai ceto, sai a ƙara mai matsayi ya je aljanna ta gaba da ita. Duk wannan ya tabbata a hadisi. Hatta mu'minai bayan Allah na ƙwarai za su yi ceto. To amma duka ceton da za a yi a kiyama bisa wannan sharaɗin za a yi shi, sai Allah ya ba da izini, sai kuma ya yarda da wanda zai ceto din. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya yi izini, sannan kuma ya yarda. Dan haka Allah zai ba da izini kuma ya yarda da wanda za a ceta din, ba wai kurin shi wanda aka ba izinin zai je ceci wanda ya ga dama ba. To dan haka duka wasu abubuwan da suke rataya da shi, su yi shirka, su bauta wa Allah, a wannan aya Allah ya yanke waɗannan abubuwa. Ceton ma da kuke magana shi ma ba zai amfani ba illa liman azina la, sai ga wanda Allah ya yi mai izini. In Allah ya mai izini to shine zai zo ya yi ceto. To dan me za ku bauta waɗannan abubuwa? Menene zai sa ku bauta waɗannan idan ba za su iya amfanarwa ba, ba za su iya cutarwa ba, ba su mallaki komai ba cikin sammai da kasai? Dan wala Allah wani ya ce to ai ni ma dan adam na mallaka. Wani ya ce kila abinda muke bauta mutum ne, misali masu bauta mutane sai to ai yana da gida, yana da kuɗi, yana da kaza, yana bayarwa. To ai wannan mallaka ce takaitacciya. Mulki na dan adam mulki ne takaitacce, ba a kiran shi mulki, ba mulki ba ne cikakke. Saboda me? Saboda yana da iyaka, yana da iyaka. Duk mulkin mutum a wannan duniya akwai inda ya je ba shi ba ne mai mulkin. Yanzu ko tsarin da muke na ƙasashe, in shugaban ƙasarmu ya fita daga nan ya shiga Nijar, to yanzu ya zama bako a can, sunan shi bako. Akwai wanda yake shine mai tarbar bako, shine shugaba. In an zo ba za a ce mai shine shugaba ba, sai dai a ce shugaban Najeriya, ba za a ce shugaban Nijar ba. Shi ma na Nijar da ya je wani gurin shi ma zan bako. Kaga ashe mulkin yana da iyaka. Idan na Najeriya ya ga dama sai ce na Nijar kakka shigo, kuma dole ya hakura. In na Najeriya ya ga dama sai ce na Najeriya kar ka shigo. Ashe mulkin yana da iyaka, amma na Allah bai da iyaka. Sannan kuma duk abin da mutum zai mallaka wani abu ne da yake ɗayan biyu, ko abin ya lalace tafiya bashi, ba dawwamamme ba ne, ko kuma shi ya bar abin. To ina mulki? Don haka shi yasa Allah ya ce maliki yawmiddin, Allah ne mai mulki. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. To dan haka duk wani abin da mai wanda ake bauta kuma ba Allah za a ce ya mallaka, to wannan ba mulki ba ne, dan bai da iko akan shi cikakken iko. To dan haka sai Allah madaukakin sarki a nan ya yanke duk wani abu, yanke duk wata hujja. Sai Allah ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har idan an yaye tsoro daga zukatansu. Ma'ana mala'iku, a nan ayar tana magana cewa a abin da yake faruwa, su waɗannan mala'iku suna zama a sama, bayi ne na Allah. Idan Allah ya tashi yanke wani hukunci ya yi magana, to duka mala'iku sai su ma'ana su faɗi gaba ɗaya, tsoro ya kama su, sai sun taso, suna tasowa sai su tambaya mai Allah ya ce, ma za ƙala rabbukum? Sai a ba su amsa, ƙala al-haq, gaskiya, ƙala al-haq, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya. Da haka wasu malamai suka ce a nan ayar tana magana ne kan mala'iku, ma'ana mala'iku idan Allah Maɗaukakin sarki ya yi nufin saukar da wahayi, idan ya yi magana sai gaba ɗaya su faɗi, kana ita kamar su sume ko su faɗi su sujjada ga Allah. Sai ya zama a wata riwaya mala'ika Jibrilu shine farkon wanda zai fara daga kanshi, sai Allah ya mai magana da abin da yake so, sai Allah ya mai wahayin abin da yake so. Idan ya mai wahayin abin da yake so, in Jibrilu ya zo, duk lokacin da ya zo zai wuce ta gurin wasu mala'iku, lokacin fuzi'a an qulubihim, an yaye wannan tsoron daga zukatansu, ba tsoro, sai su dinga tambaya, mun ji Allah ya yi magana, amma me ya faɗa? Tunda ba san me Allah madaukakin sarki ya faɗa ba. Qalu, sai sashe su ce wa sashe alhaqqa, abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Ma'ana ko da ba san me aka faɗa ba, za su ce abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, don babu wani abin da Allah baya faɗa, babu wani abin da Allah yake faɗa sai gaskiya. Da aka qalu alhaqqa, wasu malaman tafsir suka ce ma'anan a nan za su ce abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, tunda ba saƙon ba gurin su ba ne, shikenan mai sako sai ya wuce. Ta riwa mala'ika Jibril da suke mai Ubangiji mai ce ya faɗa gaskiya sai ya wuce.
Da haka duk inda ya ji abin da zai faɗa. To amma a nan wasu malamai suka ce to ai ayar magana ake dangane da mushrikai da shirka, me ka maganan mala'iku? Da haka wasu masu tafsiri suka ce hatta idza fuzi'a an qulubihim, su waɗannan mushrikai suna ci gaba da shirkar su, suna ci gaba da sabawa Allah, ba su aune ba sai kurin a waye gari sun mutu, alkiyama ta tsaya, suna tashi. To a lokacin duk abin da aka gaya mu za su gan shi gashi nan na gaskiya. To lokacin an yaye tsoro, ma'ana yanzu an da musu da hankulansu, sun gane abin da suka ƙaryata annabawa a nan duniya gaskiya ne. Don haka sai a ce ma za ƙara rabbukum, ma'ana sai shashin su ta sashi mai Ubangiji kuma ya ce, ma'ana mai ya faɗa ya gaya wa manzannin shi, mai Allah ya aiko manzannin shi, qalul haqqa, sai ce gaskiya ne. Ma'ana a alkiyama za su tabbatar abin da Allah ya aiko manzanni da shi a nan duniya gaskiya ne, amma a lokacin kuma ba zai musu amfani ba. Da haka suka ce ana nufin mushrikai. To amma kamar yadda Ibn Kasir yake faɗa, in ka duba hadisai da suka zo wanda suka fassara wannan aya, sun zo a cikin lafazin hadisin har da wannan aya kamar hadisin da na karanta mana, suka ce to ana abin da ake nufi mala'iku ne. Ma'ana ana magana ceto, ba wanda zai ceto zai amfane shi a wajen Allah sai wanda Allah ya mai izini. To idan kuna tunanin mala'iku ne za su ceton, to ga mala'iku ma bayi ne a gurin Allah. Da haka idan Allah ya yi magana gaba ɗaya ma shuɗewa suke yi, sai sun farfaɗo su tambaya mai Allah ya ce, kuma su sallama wa Ubangiji. Shi yasa ana zaga wa huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki al-kabir. Da haka in ma mala'iku kuke zaton za su cece ku a gurin Allah, wanda su ne ake ganin mafi kusanci da Allah, to su ma bayi ne na Allah. Kuma idan sun sunkuya sun sallama wa Allah madaukakin sarki, shi yasa in Allah ya magana ma gaba ɗaya faɗuwa suke sume, in sun farfado kuma gaba ɗaya sukan gaya junansu Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Kun ga kenan shine alaƙar wannan aya ko gabar ayar da wannan gaba ɗin. A cikin wannan aya ko waɗannan ayoyi da muka karanta, za mu ga abu na farko, za mu ga cewa an kore mulki ko an kore iko ko an kore amfanarwa da cutarwa da duk ababen da ake bauta ko ba bayan Allah, ba su amfani ba su cutarwa. Duk wata hanya da kake ganin ko suke ganin suna bauta musu dan ita, to Allah ya kore ta. Sannan a cikin ayoyin har wa yau akwai tabbatar da cikar ikon Allah da kamalar Allah. Allah baya buƙatar mataimaki, Allah baya buƙatar abokin tarayya. Allah madaukakin sarki shine shi kadai alwahidul ahad. Amma duk wani wanda ba Allah ba to mabukaci ne. Shi yasa Allah ya ce antumul fuqara ila Allah, dukkan ku bayi mabukata ne. Dan duk abin da mutum yake da shi a duniya to yana da buƙata. In kuɗi ya tara da ya fi kowa kuɗi, to akwai abin da kuɗin ba za su yi masa ba sai dai mutum ɗan uwan shi ya mai, shi kuma yana buƙatar kuɗin shi. Don haka yanzu shi mai wannan kuɗin mabukaci ne ga wancan talaka. Haka idan mulki ne, to akwai abin da ba zai iya yi ba, dole wani ne zai masa. Ya ishi ɗan adam buƙata ta yadda ɗan adam lafiyayye ba zai iya rayuwa ba sai da mace, mace lafiyayya ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. Wannan kaɗai buƙatar ta isa ta nuna gajiyawar mutum. To amma Allah fa Allahu samad, shine wanda la jawfa lahu, kamar yadda wasu daga cikin magabata suka fassara as-samad, ma'ana Allah bai da buƙata. Wa huwa allazi tasmudu ilayhi al-khalaiq, shine wanda halittu gaba ɗaya gurin suke koma. Da haka wannan uslubi da nan da Allah ya kawo cewa la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Sannan Allah ce wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Wannan yana nuna cikar mulkin Allah da ikon Allah. Sannan a cikin ayoyin akwai tabbatar da ceto, kamar yadda muka yi bayani, ceto wani abu ne tabbatacce. Ceton da aka kore a cikin Alkur'ani shine ceton da mushrikai suke rayawa cewa ababen bautar su za su yi musu koma bayan ceton da Allah zai ba da izini a yi. Wannan kam ceto an kore shi, irin ceton da wasu ke rayawa, kaga mutum yana ta tsola tsiyen shi, yana ta abin da ya ga dama, ai magana ce ai shi zai cece mu ranar tashin alkiyama. To irin wannan ceton Allah ya kore shi. Ceto akwai shi na gaskiya wanda Allah zai ba da izini. Sannan a cikin ayar akwai abin da ke tabbatar da Ubangiji yana magana. Ma za qala rabbukum qalu al-haqqa, ya faɗi gaskiya. Allah yana magana amma irin wadda ta dace da zati shi, ba irin magana ta bayi ba, ba a kamanta siffa Allah da siffar bayi. Sannan a cikin wannan ayoyin har akwai har wa yau akwai abin da ke nuna Ma'ana mala'iku ma bayi ne na Allah. Idan mun ɗauki fassara hatta idza fuzzi'a an qulubihim, an yaye tsoro daga zukatansu, ma'ana su ma bayi ne na Allah, da haka suna iya tsorata su firgita saboda girman Allah madaukakin sarki. Sannan a cikin waɗannan ayoyi akwai tabbatar wa da Allah sifa ta al'ulu, ɗaukaka. Allah ya ɗaukaka a zati, ya ɗaukaka a sifa, ya ɗaukaka a sunaye, ya ɗaukaka madaukakin sarki irin ɗaukakar da ta dace da shi. Da haka Allah madaukakin sarki aliyun ne, maɗaukaki ne, ya ɗaukaka irin ɗaukaka da ta dace da shi. Sannan alkabir, akwai tabbatarwa da Allah sifa ta girma irin wadda ta dace da Allah madaukakin sarki. Daga nan sai Allah ce:
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
Na Allah ya ce kul, ka ce, man yarzuqukum minas samawati wal ard, waye yake azurta ku daga sammai da kasai? Qulillah, ce Allah ne. Wa inna aw iyyakum, mu ko ku, la ala hudan, akwai wanda yake kan gaskiya, aw fi dalalin mubin, ko bata mabayyani. Qul la tusaluna amma ajramna, kace ba za a tambaye ku ba dangane da abin da muka yi na laifi. Wala tus'alu wala nus'alu amma ta'malun, sannan ba za a tambaye mu dangane da abin da kuke aikatawa ba. Qul yajma'u bainana rabbuna, kace ubangijin mu zai hada mu gaba ɗaya. Thumma yaftahu bainana bil haqqi, sannan ya hukunci tsakaninmu da gaskiya, wa huwa al-fattahu al-alim, Allah ne mai yin hukunci kuma masani. Ma'ana dai a ci gaba da kafa dalilai na cancantar Allah da bauta da kuma bacin bautar wani Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka gaya musu, ka tambaye su, man yarzuqukum minas samawati wal ard, wane ne yake azurta ku daga sama da ƙasa? Ruwa da yake sauka, wa yake zubar da ruwa? Tsirrai da suke fitowa idan an yi ruwa, wa yake fitar da su? Wannan tambaya ce da in kai musu ba makawa za su tabbatar da Allah ne. Idan ma ba su faɗa ba, to qulillah, ka ce Allah ne. Dan in ka faɗa ka ɗin ba wanda ya isa ce ba haka ba. To idan ku Allah ne madaukakin sarki shi kaɗai yake azurta ku daga sammai da ƙasai, yake saukan muku da ruwa, yake fitar muku da tsirrai, yake samar da ƙoramu, sannan yake fitar da 'ya'yan itace, sannan ya sanya muku dukan dabbobi suke ci su rayu don ku amfana, don arzikinku. Domin duk waɗannan abubuwa da Allah ya samar, ya samar ne mata'an lakum wa li'an'amikum, kamar yadda Allah ya faɗa, wal yanzuru al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba. Da Allah ya ce me? Mata'an lakum wa li'an'amikum. Duka Allah ya samar da waɗannan ne kayan marmari, ya fita ya saukar da ruwa, ya fitar da tsirrai, ya fitar da ciyawa, ya fitar da kaza, mata'an lakum wa li'an'amikum, dan ku ji daɗi ku bayi, sannan dabbobin ku su ci su rayu, su ma dabbobin kuma ku yi amfani da su, ku ci nama, ku sha nono, ku ɗora kaya a kai su zama muku ababen hawa. To duk waɗannan abubuwa da Allah madaukakin sarki ya samar da su, waye yake yi? Da haka ba wannan ba wata amsa face su tabbatar da cewa Allah. To in ku Allah ne yake, dan me kuke bauta masa haɗe da wanda baya azurta ku da komai? Dan me kuke bauta wanda baya iya yin komai? Tunda abu ne sananne waɗannan allolin nasu ba sa iya yin komai. In kuma suna yi to su a gani. Kuma kamar da ayoyin Alƙur'ani suka nuna mana, su waɗannan mushrikai dama ba sa jayayya cewa duk waɗannan ayyuka ne na Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake musu ilzami. To in ko kun yadda Allah ne yake yin waɗannan abubuwa, to ku bauta wa Allah shi kaɗai. Sannan sai Allah ya ce, ka ce wa inna aw iyyakum, mu ko ku, la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Ɗaya daga cikin mu akwai ko dai muna kan shiriya ko ko kuma cikin bata mabayyani. Ma'ana kowanne ɗaya daga cikin mu da ku, ko dai ɗaya yana kan shari'a, ɗaya yana kan bata, ko ɗaya yana kan bata, ɗaya yana kan shari'a. Ma'ana dole cikin mu biyun nan sai an samu wanda yake mai gaskiya, dole sai an samu wanda yake kan gaskiya. To kuma duka alamu da dalilai da aka ambata ya nuna cewa ba kan gaskiya kuke ba. To ku tunda ba kan gaskiya kuke ba, to kan bata kuke. Domin in dai ba kan gaskiya kuke ba, to kuna kan bata. In kuma ba kan bata kuke ba, to kan gaskiya kuke. To yanzu ga dalilai an faɗa, ku kalli wannan dalilai na arzikin sama da ƙasa. Ni na zo muku na ce Allah ne yake yi, kuma kun yadda Allah ne yake yi, to dan me ba za ku bauta masa shi kaɗai ba? To ku tunda haka ne dalilai mabayyana sun bayyana, to babu shakka ko kuna kan abin da kuke na bata, abin da kuke kai ba gaskiya ba ne. Da haka wannan shine ma'anar aya ɗin. Aya tana so ta nuna musu cewa to abin da kuke kai, tunda lalle mu ɗin nan akwai wanda suke kan gaskiya, akwai wanda suke kan bata. To a kalli dalilai. To dalilai na tabbatar da cewa ko abin da kuke kai bata ne, abin da muke kai shine na gaskiya. To amma duka ma in kun ki, to qul la tusaluna amma ajramna, ba fa za a tambaye ku dangane da abin da muke ba na laifi. Dan haka in ma kun ki, to kowanne daga cikin mu ya je ya aiki, kowanne ya je ya yi aiki shi. Dan ranar tashi alƙiyama laifin da muka yi ba za a tambaye ku ba, mu ma ba za a tambaye mu laifin ku ba. Da haka kowa tashi ta fishe shi, tunda kun ƙi karɓar gaskiya, ba za ku karɓi gaskiya ba, to ku ƙyale mu mu yi aiki, kada ku hana mu bin gaskiya. Da haka sai a yi amfani da zahiri, ku ban mu mai aiki, kuma ku je ku yi aiki. Akwai gidan da za a je a haɗu ranar tashin alkiyama, za a ware mai gaskiya. Wannan kamar tsoratarwa ce da kuma nuna cewa in ba ku karɓi gaskiya ba, to kada ku hana mu bin gaskiya. Tunda dai ga dalilai sun bayyana, abinda kuke kai ba daidai ba ne, to ku ƙyale mu mu yi aiki in ku ba za ku yi aiki ba. Dan ranar tashi alkiyama kowa za a tambaye shi abin da ya aikata ne. Dan haka yake cewa qul yajma'u bainana, ku sani akwai ranar da Allah zai hada tsakaninmu gaba ɗaya, ranar da za a yi hukunci. Thumma yaftahu bainana, ay yahkumu bainana hukman, sannan Allah ya yi hukunci tsakaninmu da za a gane mai ƙarya da mai gaskiya, a gane wanda ya cancanci ya samu sakamako mai kyau da wanda bai cancanta ba. Saboda mai? Saboda Allah Maɗaukakin sarki shine al-fattahu, wanda yake mai yin hukunci, wanda yake mai hukunci, al'ali kuma masani. Da haka hukuncin Allah kuma hukunci ne na gaskiya, domin za a gina shi ne akan ilimi, ilimi kuma wanda yake cikakken ilimi. Idan haka in ma ba ku karɓa abin da muka zo da shi ba, ku karɓi gaskiyar da ta bayyana gare ku ba, to ku jira akwai ranar da za a yi hukunci, ranar da za a koma wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma aka ci gaba da tambayar su ne wata hujja da za ta ɗan gwada cewa abin da suke kai ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce kul.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na kul, ka gaya musu ya Rasulullah, ko kai da kake karatu ka gaya musu, ka tambaye su, aruni allazina alhaqtum bihi shuraka, ku nuna man abubuwan da kuka hada wa Allah suka zama abokan tarayya. Waɗannan abubuwan da kuke bauta hada da Allah, ku nuna musu suna ina, ku gwada mun su mu tabbatar yadda suke. Kalla, ba za su iya gwada ba. Bal huwa Allah, yadda abin yake bari dai Allah madaukakin sarki shine kadai abin bauta, al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima. Ma'ana nan ba wata hujja ce, sai dai wannan hujjar wata hujja ce kamar irin ta ƙarshe, cewa to tunda yanzu na nuna muku ba sa azartawa, ba sa amfanarwa, ku kirawo su mu ga amfanin da za su yi muku, to ku zo ma ku nuna mun. Shi yasa suna da suka ce a nan nunawa yana nufin nunawa ta gaskiya ta ido, ma'ana ku nuna mun ababen da kuke bauta.
Suna ina? Wasu ka ce a nan nunawa ma'ana ta ilimi, ku sanar da ni ababen da kuke bauta, ku yi min bayanin su, ta ya zan gane su, a ina suke, a sama suke ko a ƙasa, sannan sun san gaibu ko ban san gaibu ba, sannan yaya suke, suna amfanarwa. Idan muka ɗauki gani ne na ido, su nuna masa ido, to kaga in suka kawo waɗannan abubuwan da suke bautawa, misali Ƙuraishawa waɗanda ake magana da su, suna bautawa gumaka ne. Gumakan na ana yin su da duwatsu, ana sassaƙa su ko da itace ko da duwatsu ko da ƙasa, ana kwaɓawa a yi wannan. Ban ma shirkar ta kai akwai wanda kamar da ya zo ɗaya daga cikin sahabbai yake faɗa, ko ɗaya daga cikin magabata yake faɗa, yake cewa mutum zai zo ya sami yashi, ya tatsi nonon dabba akan yashin, sai ya bar shi ya bushe, ya kaddare, sai ya zo ya cire, sai ya ɗauki abin ya dinga bautawa. Wani kuma dabino wannan da ake ci, zai ɗauka ya san'anta abin bauta da shi, ya dinga bautawa, ran da yunwa ta kama shi kuma ya cinye kayan shi. Ma'ana rashin hankalin ya kai, shi yasa duk wanda ba kan gaskiya yake ba, duk wanda ba kan tauhidi yake ba, to duk yadda ya kai da ilimi kuma sai ka ga wauta shi. Duk yadda ya kai da ilimi, yanzu za ga duniya an ci gaba, kere-kere da menene, to waɗannan wanda suka ci gaba a wannan kayan duniya ɗin, to in kuma ka zauna da su sai ka ga wauta su. Saboda shi addini shi yake saita ƙwaƙwalwa, shi yake saita ƙwaƙwalwa, ya mai da mutum ya zama mutum. Yanzu ka duba bawali da yake fita daga cikin ɗan adam, ai addini najasa ne, in ka yi shi aka ce kai tsarki, in kai bayan gida kai tsarki, domin waɗannan abubuwa najasa ne. Amma wanda ba musulmi, wanda bai da addini, baya ganin su a najasa. To sai ga duk wayewar mutum, duk menene, idan yana tare da irin wannan, sai ga ai kazami ne, yana tare da kazanta a tare da shi. Amma musulmi in zai bi koyarwa addinin shi, ko shi zai zama cikin tsafta. Kaga kullum zai yi alwala, akalla in ma yana riƙe alwala zai sau biyu sau uku a rana, in ba mai riƙe ba ne zai yi sau biyar, in ma zai tsaya iya ta wajibi. Kaga wannan alwala gabbai ne na zahiri waɗanda koyaushe su ne a waje, fuskarka, hannayenka da ƙafarka su ne suke ta'arrudi ga kura, jikinka in ka sa riga ka rufe shi. To kuma duk da haka sai shari'a ta zo kuma da juma'a, ce wankan juma'a. Wato ko da mutum zai iya zama ya ɗau su kwanaki bai wanka ba, to in juma'a ta zo ana so kuma mutum ya wanka. Wasu malamai suka ce wajibi ne, wasu suka ce a'a sunna ce mai ƙarfi. To in ka tafi kuma da mutum ma zai zauna a ce a kaddara, duk da ana samu gaba ɗaya mutum ma ya nisanci ruwa da mai, to za a zo shekara idi, to nan ma ana son kai wanka. Duk wannan a matsayin musulmi ake magana, banda wankan janaba, lokacin da muke kusanci iyali ya wanka. Duk wannan tsafta ce da musulunci ya zo da ita, in ba addinin musulunci ba za ga irin wannan ba. Kuma masana waɗanda suke masu bincike na abin da ya shafi lafiyar ɗan adam da mai suna faɗa tasirin ita alwala, tasirin sallah a rayuwar ɗan adam. Wannan alwala da mutum yake akwai tasiri, akwai abin da take ƙara masa na lafiya a tare da shi. Haka nan sallah za ta saita shi. To a nan sai manzo Allah ce ku nuna mun waɗannan abubuwa. To in sun zo da waɗannan abubuwa da suke bautawa, to za a ce ku yi musu magana. Sun magana ba za su amsa ba. To ku roƙe su amfani ba za su bayar ba. To su iya kare kansu daga cutarwa. Wanda Allah su ce to ai mu ma abin da kace bauta din ba ma ganin shi, ba ma jin magana shi. To sai a ce to shikenan, yanzu ga abin da kuka kawo abin bauta ne, yanzu za mu dake abin ko mu lalata shi, iya kare kanshi. Wanda ko bai iya kare kanshi mutum ba zai iya kare mu ba. To dan haka cewa su nuna abin dan a nuna musu cewa lalle wannan abu bai cancanta da bauta ba. Shi yasa Allah ce kalla, duk waɗannan ababen ba ababen bauta ba ne, ba ababen tarayya ba ne, bal huwa Allah, bari dai shine Allah kadai, al-aziz mabuwayi, wanda yafi ƙarfin kowa da komai, al-hakim mai hikima kuma gwani a cikin dukkan al'amuransa. Dan haka waɗannan duka ba ababen bauta ba ne. Sai kuma Allah madaukakin sarki sai ya juyo da siyaki, sai yake magana kan aiko annabi. Sai Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba ma aiko ka ba ya rasulullah, illa kafatan linnas, face ka zama mun aiko ka gaba ɗaya ga mutane, Bashiran, kana mai albishir, wa naziran, kana mai gargaɗi, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba, mafi yawan mutane ba sani ba. Ma'ana Allah madaukakin sarki yake cewa ba mu aiko ka ba ya Rasulullah. Allah yana ba da labarin cewa to bai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba face sai ga dukkan mutane. Amma yadda ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abubuwan da aka bashi waɗanda ba a ba sauran annabawa ba, daga ciki akwai ma'ana kowane annabi ana aiko shi zuwa iya mutanen shi, amma manzo Allah ce ne an aiko ni ilan nasi kafa. Wata riwaya an aiko ni zuwa ga mutane Laraba da wanda ba Laraba ba, baƙaƙe da farare ko jajaye. Ma'ana an aiko shi zuwa ga kowa. Shi sa risalar manzo Allah risala ce ga mamiya wadda ta shafi kowa da kowa, domin shi ne annabi na ƙarshe, bayan shi babu wani annabi da Allah zai aiko. Shi sa Allah madaukakin sarki tabbatar da mu'jizar shi Alqur'ani, ana karanta shi har yanzu har zuwa lokacin da Allah zai ɗauke shi. Sannan kuma addinin manzo Allah din Allah ya kare shi har yanzu ana yin musulunci din, saboda manzo Allah an aiko shi ne ga dukkan mutane, ba na Laraba ba ne kadai, manzo Allah na dukkan mutane. Kuma me ya zo yayi? Bashiran, yana mai albishir. Albishir gawa? Ga wanda ya bi Allah, ga wanda ya yi tauhidi. Da haka manzo Allah yake kiransu zuwa ga tauhidi. Shi cikin abin da ya zo akwai albishir na samun aljanna, sannan kuma naziran, yana mai gargaɗi. Gargaɗi gawa? Ga wanda ya saba wa Allah, ga wanda ya shirka, ga wanda ya bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana yin wannan aiki, amma walakinna aktharan nas, sai dai mafi yawancin mutane, la ya'lamun, ba sa sani, ma'ana ba su da ilimi ingantacce, ko dai jahilai ko masu taurin kai, ba su yi aiki da iliminsu ba. Da haka sun waye gari kamar ba su da ilimi, domin wanda ya yi ilimi bai aiki da ilimin shi ba, to yana zama kamar wanda bai da ilimi. Da haka daga cikin jahilcin su ne ya sa suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mummunan raddi, suke yi karɓa abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma da haƙiƙanin sun sani ko sun yi amfani da saninsu, to babu shakka da sun karɓi da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin abin da ke cikin ta bishara ne da kuma gargaɗi. Wanda yake gwada mana a aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi aiki ne na bishara, shine bishara ga wanda ya bi Allah, kuma aiki ne na gargaɗi, kuma wannan shine wa'azi. Dama wa'azi yana haɗa abubuwa guda biyu, wani gurin a faɗi abin da zai kwaɗaitar, wani gurin kuma a faɗi abin da zai tsoratar. Ba a son mutum ya zama kullum a rayuwar shi abin tsoro ake gaya mai. Kullum an zo za a mai wa'azi, za a mai kan mutuwa, kan kabari, kan wuta, kullum wannan za a yi. To wannan sai ya zama na zai zo yana bauta wa Allah irin bauta ta khawarijawa, ma'ana komai shi ma zai ɗauke shi haka. Da haka ɗan ƙaramin abu sai ce wuta za a, saboda shi ma tun da ya taso abin da aka ɗora shi a kai kenan. Kamar kuma yadda ba a so kuma a mai da mutum kullum shi kuma wa'azin da za a yi mai wa'azi ne na bishara, a ce ai aljanna, ai kaga da kayi kaza za a baka aljanna, da kai sai ya zama da shi kuma sai ya tashi da fikira irin ta murji'a, waɗanda su kuma suna ganin duk irin laifin da kai in dai kana da imani kai dan aljanna ne, ba wata matsala. Da haka duk zunubin da kai baya cutar da imani. Sai mutum ya tashi murji'i, sai ya zama komai ma ganin shi yake mai sauƙi ne. To me ake so mutum yayi shine mutum ya haɗa duka biyu. Shine wani malami yake cewa man abadallaha bil khawfi wahdahu fa huwa haruriyyun. Wanda zai bauta wa Allah da tsoro zalla, to wannan ba khawarije ne. Su ne kamar yadda muka faɗa, komai wuta, komai kafirci, komai wuta. Wa man abada Allah bil hubbi wahdahu, wanda zai bauta wa Allah da su, ma'ana shi kullum shi dan aljanna ne, shi bai da matsala, shi kaza, fa huwa murji'iyyun, to shi murji'i ne. Wanda yake daidai man abada Allah bil khawfi wal hubbi, wanda zai bauta wa Allah da tsoro da kuma ƙauna. Da haka yana tuna aljanna, yana tuna wuta. In ya tuna aljanna ya shauki, ya ji yana sha'awa. In ya tuna wuta kuma ya ji tsoro. To sai ya zama na yana bainal khawfi war raja'i, bai ɗebe ƙauna ba kuma bai sakankance ba. To shi haka ake son kuma mai wa'azi ya zama. Kada mai wa'azi ya zama kullum wa'azin shi tafi a watira guda ɗaya. To da haka zai ba da akasi ne. In ya tafi akan tsoratarwa, to waɗanda yake rina za su tashi kurin da gilza, za su tashi da kaushin zuciya.
Za su tashi da tsanani, ɗan ƙaramin abu sai su kafirta mutum, sai su jefa mutum wuta su gaba. Su ne yanzu muke ganin irin wannan tarbiyya ɗin ake samun waɗannan ƙungiyoyi irin Boko Haram, irin su ISIS, irin su Daesh da sauran irin wannan ƙungiyoyi ɗin. Su idan yanzu kana karanta littafansu da bayanansu, kullum ba maganar rahma ko jin kai. Za mu kashe, za mu yanka, za mu ɓata, za mu yi kaza, kullum a cikin kai ka ce kamar addini wannan ne kaɗai. To kuma in malami ya mai da wa'azin shi kuma kurin kullum ni'ima da aljanna da soyayya, ce ai ba ku da matsala a gurin Allah, ai ya ta faɗar rahma da jin kai, ya aje ɓangaren ɗaya ɓangaren, to su kuma mabiyan sai su tashi kuma da sakaci, sai su waye gari kamar yanzu yan hakika da muke gani. Su ba me ya haifar da su shine ma'ana wannan jafa'i din, wannan sakaci din. Dama bacewa addini tsakanin ifrat da tafrid, tsakanin wuce gona da iri. Idan aka wuce gona da iri sai a haifar da yan zafi irin waɗancan. Idan kuma aka yi sakaci sai a haifar kuma da masu sanyi irin wannan yan hakika masu ganin komai daidai ne ma, ce lahiran mata su ce, duniyan mata su ce. Da haka zai sha giya in ya ga dama, zai karanta alkur'ani in ya ga dama, in ya ga dama zai karanta Bible in ya ga dama, duk komai a gurin shi daidai ne. Saboda me? Saboda an tura shi kan wannan. To da haka abin da ake so mutum ya tsaya tsaka tsakiya, kada mutum ya yi wannan. Shi yasa za duk yan bid'ar da suka fito a duniya za ga daga wannan ne. Idan guluwi ne ya haifar da su, to za ka same su suna da guluwi, suna da zafi. Idan kuma sakaci ne ya haifar da su, to za ka same su kuma suna da wasa da raina addini. To shi kuma musulmi so ake zama tsaka-tsakiya, yana tsoron Allah, yana kuma ƙaunar rahmar Allah, yana son Allah, yana ƙaunar aljannar Allah. Da haka wata rana yayi kuka, wata rana yayi dariya. Kada ya zama na ya rinja da wani. Wasu malamai suna cewa sai dai ko in a lokacin da mutum zai bar duniya ne, to ba laifi dan tsoron shi ya rinjaya. Amma ko a nan ma so ake mutum ya zama yana bainar khawf war raja'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je duba wani yaro, sai ya ce ya kake jin jikinka, bai da lafiya? Sai ya ce ai ina ji na ya rasulullah, ina mai fata, mai ƙaunar rahmar Allah, kuma ta gefe guda ina tsoron haɗuwa da Allah. Sai manzo Allah ya ce waɗannan abubuwa ba za su haɗa a zuciyar bawa ba, face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro kuma ya ba shi abin da yake kwaɗayi. Ma'ana ga tsoro, ga khawfu, ga raja. Kuma haka Allah ya sifata annabawa, wa yad'unana raghaban wa rahaba, suna bauta mana suna masu kwaɗayin rahama, suna masu tsoron rahama. Da haka babu wani wanda zai ce a'a ka ɗau wannan side ɗin kaɗai ka bar wannan, sai ka haɗa da ka bito. Shi ma shi yasa manzo Allah ya zo bashiran wa nadira, yayi bishara yayi gargaɗi, amma da yawa daga cikin mutane ba sani ba. Shi yasa da yawa suka watsar da abin da manzo Allah ya zo da shi, suka juya baya, suka kuma mayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da munanan kalmomi, saboda me? Musan alkhairin da manzon Allah ya zo da shi ba. Ubangiji Allah ya dace da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah madaukakin sarki ka ba mu zama lafiya a ƙasar mu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Abinda muke karantawa na daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zama na kuskure Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.